Al'amarin dai ya samo asali ne bayan da aka jiyo hukumar Hizba a ranar 18 ga watan Oktoba na kwarmata cewa ta kama shi Auwalu Ɗanladi Sankara bayan da mijinta Nasiru Buba Jalma ya yi koke a hukumar ta Hizba cewa shi Auwalu yana neman masa matarsa, wanda daga nan ne kuma jami'an na Hizba suka biyar da suka yi gami da yin diddike har lokacin da aka kama shi Auwalu tare da ita Taslim Baba na Begu. To sai dai daga nan an maimaita maganganu iri-iri bayan da hukumar ta Hizba suka bayyana cewa tunda suka ba da belin shi Auwalu, amma da ya tafi bai sake dawowa hukumar ba, lamarin da daga bisani suka ayyana cewa suna neman sa ruwa a jallo. To sai dai daga bisani dai an ruguntsuma aka tafi kotu, kotun mai shari'a Malam Ibrahim Sarkiyola, wanda daga nan dai kotun ta ayyana cewa zargi irin wannan al'amari ne mai matuƙar ruɗarwa, don haka ne ma ta yi umarni ga ofishin mataimakin babban sufeto janar na rundunar 'yan sandan ƙasar nan shiya ta ɗaya da ya gudanar da bincike tare da dawowa da kotu bayanin abin da ya binciko a Litinin ɗinnan 18 ga wata. Hakan kuwa aka yi, sai dai binciken 'yan sanda ya tabbatarwa da kotun cewa babu wata alaƙa kamar yadda shi mijin nata yake zargin cewa kwamishina Auwalu yana neman matarsa. Har wa yau kuma binciken na 'yan sanda ya kuma bayyana cewa sun gudanar da duk irin bincike da kuma tuhumar da za su yi, amma ba su gano wani abu na alaƙa tsakanin shi Auwalu da wannan mata ba, ballantana ma a yi magana cewa yana saka labule da ita. Har wa yau ita ma ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ke cewa su ma daga ɓangaren su duk irin binciken da suka gudanar babu wani abu mai kama da wata alaƙa tsakanin shi Auwalu Ɗanladi Sankara da kuma ita waccan mata Taslim Baba na Begu, ballantana har ai maganar wani abu na lalata ya shiga tsakani. Har ma mataimakin babban sufeto janar ɗin na rundunar 'yan sanda ta ƙasa shiya ta ɗaya a nan Kano ke gargaɗi gami da jan kunnen hukumar ta Hizba da cewa lallai ta tsaya iya inda aka tsaye da ita, domin kuwa irin wannan zargi dole ne a tanadi hujja kwakwara, a inda a nan kuma Hizbar ta gaza gabatar da wata hujja da za ta tabbatar da da'awarta, har ma dai da ɓangaren wanda yake ƙara, wato shi Nasir Buba. Har ma daga bisani fitowa daga kotun ke da wuya, lauyan shi Auwalu Ɗanladi Sankara ke cewar sun gode wa Allah, domin kuwa ko a baya sun tabbatar da cewa wannan zargi da ake wa shi wanda suke karewa zargi ne kawai mara tushe, ballantana makama.
Kotu ko 'yan jarida kun sani muna tare da ku wani lokaci a cikin watan da ya shuɗe, inda muka zo gaban wannan kotu a kan case ɗin wani Nasir Buba, inda yake tuhumar cewa da client yana da wata Taslim Baba na Begu, yana da tuhuma a kansa na cewa suna da wata alaƙa wanda shari'a ba ta yarda da ita ba. To kamar yadda tare na shari'a suka ba da dama, kotu ta saurare shi kuma ta tura wa AIG Zone 1 ya bincika waɗannan tuhumomi da yake da su a kansu. Kuma alhamdulillah AIG Zone 1 ya bincikensa na kwakwaf kuma ya gabatar da kotu da rahoton bincike. Sannan bayan ya gabatar da wannan rahoton bincike, ya tura wannan rahoton bincike zuwa ofishin babban kwamishinan shari'a na jihar Kano, wato Attorney General, inda shi ma ya duba na tsanaki ga wannan bincike kuma ya rubuto kotun shi ma a ɓangaren sa abin da ake cewa legal advice, wato shawara kenan na babban kwamishinan shari'a na jihar Kano, inda ya bada shawarar cewa shi kamar yadda shi ma AIG ya faɗa cewa bai ga wani case ba akan shi client na Honorable Auwal Ɗanladi Sankara ba da ita Taslim Baba Lego, inda kuma ya ba da shawarar cewa waɗannan tuhume-tuhumen da ake da shi a gaban kotu na shi Nasir Buba, kotu ta yi watsi da su kuma ta sallame su. To alhamdulillah kotu ta yi waɗannan abubuwa, ta yi watsi da waɗannan tuhume-tuhume da ya yi kuma ta sallame shi client ina Honorable Auwal Ɗanladi Sankara da ita Taslim Baba Lego a ƙarƙashin sashi na 129 da kuma sashi na 376 ƙaramin sashi na shida na shi kundin tafiyar da gudanar da shari'u na laifi na jihar Kano wanda aka yi shi a shekarar 2019. Wannan shine abin da ya wakana gaban kotu.
To yanzu za ku nemi wasu kuɗi na ɓata suna a gaban wata kotun kenan ko kuwa kun haƙura?
To ku 'yan jarida ne, ku shaida ne abubuwan da aka yi ta yi akan wannan case ɗin, dukkan ku waɗansu ma ku ne kuke yaɗawa, inda aka ci zarafin client ɗinmu, aka ɓata masa suna. Client ɗina babban mutum ne, ɗan siyasa ne, kuma a baya dama na faɗa duk wannan abubuwan da ake yi abubuwa ne ake yin su na siyasa, kuma waɗannan wasu magauta ne na siyasa suka actually suka kunno wannan wuta domin su ɓata masa suna. To kuma na faɗa a baya cewa a shirye muke mu tabbatar da gaskiyar mu. Kuma na ɗaya dai yanzu kafin dai mu je kowane gaba na gaba, dole mu gode wa Allah Subhanahu wataala da ya bamu wannan nasara, domin wannan nasara ba yin mu bace, yin Allah ne Subhanahu wataala. Saboda haka muna gode masa. Sannan kuma muna son mu sanar da jama'a cewa ita shari'a da bincike ba a kafafen yaɗa labarai ake yin ta ba, ana yin ta ne a kotu da kuma wajen 'yan sanda wanda doka ta ba su damar binciken duk wani tuhuma da ake wa mutum. So.
Duk mun gabatar da kanmu sau ɗaya, ba mu taɓa ƙin zuwa wajen 'yan sanda ba, kuma ba mu ƙi gabatar da kanmu akan wannan bincike ba. Mun gabatar da kanmu, an yi bincike a kanmu kamar yadda duk wani ɗan Najeriya yake da dama a yi bincike, yake da haƙƙi idan ya yi ƙara a yi bincike a kan kowane mutum a yi. Mu ma kwamishina ya gabatar, tsohon kwamishina ya gabatar da kansa, kuma an yi bincike a kansa, kuma 'yan sanda sun tabbatar da cewa babu wani laifi. Abin da ake maganganu na cewa wai akwai alaƙa ta wadda doka ba ta daidaita ba da sauransu, duk ƙarya ne, babu wani shaida da zai tabbatar da haka. So na ɗaya dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mun gode wa Allah matuƙa, muna godiya, kuma muna tabbatar wa jama'a cewa wannan abubuwan da aka yi duk ba gaskiya ba ne kuma duk ƙarya ne. Sannan dawowa kan tambayar ka, abin da zan ce shine yanzu dai na fito daga kotu. Ina fitowa ma ko wani abu ban yi ba, kuka zage ni kuke so na baku wannan fira. To ban ma gaya wa client ɗina abin da ya wakana a kotu ba, dole sai na koma na sanar da shi, sannan umarnin da ya bayar na gaba shi za a zartar. So ni a yanzu ba zan iya cewa za mu ɗauki wani mataki na shari'a nan gaba ko ba za mu ɗauka. Amma dai alhamdulillah mun gode wa Allah kuma muna gode.
To sai dai tun bayan faruwar hakan ne ita Tasnim Baba na Bego ta garzaya kotun shari'ar musulunci da ke Shahuci, a inda take neman kotun da ta sanya mijin nata ya sauwaƙe mata, domin dai abin da ta ce zama a hannunsa babu wata fa'ida a tattare da hakan. Har ma dai take cewa a shirye take da ta dawo masa da dukkanin haƙoƙin da ya biya na batun aure a lokacin da suka yi auren. Har ma dai daga bisani lauyoyin shi Nasiru Buba Jalma ke cewa suna nema da a basu wata rana, domin dai ana ci gaba da sulhu ne a tsakani, wanda ake da yaƙinin cewar ita Taslim ma za ta iya komawa gidan mijin nata. Sai dai abin saurare a halin yanzu lokaci. Wannan dai yake nuni da cewa zarge-zargen da ake yi wa shi Auwalu Ɗanladi Sankara al'amari ne dai ya zo ƙarshe, wanda kuma kotu ta wanke shi sumul da sabulu. Sai dai babban abin tambayan shi ne, shin kwamishina dai zai koma kan kujerarsa ne kamar yadda gwamnatin jihar Jigawa ta ayyana dakatar da shi tun a wancan lokaci har zuwa lokacin da sakamakon binciken 'yan sanda zai kammala? Domin kuwa abin da gwamnatin jihar ta Jigawa ke cewar sakamakon 'yan sandan ne kaɗai zai tabbatar da makomar shi Auwalu Ɗanladi Sankara.